25 ga watan Disamba ita ce ranar Kirsimeti ko? Ranar Kiristimas. Me ma'anar Kiristimas? Da Hausa me ma'anar ranar Kiristimas? Ranar da an ka haifi Annabi Isa alaihi salam. Eh? Kaga irin rana mai kamata yau. Shekara 2022 da sun kauce, an ka haifi Annabi Isa. To, na ga wani malami ya yi rubutu, ya ce, to, ashe tun da su Kiristoci sun ce 25 ga watan Disamba an ka haifi Annabi Isa, ya nuna Annabi Isa kenan yana da birth certificate, takardar shaidar haihuwa. Sannan an san lokacin da an ka haife shi. Tun da an san lokacin da an ka haife, ashe an san lokacin da babu shi. Ya ce, to wannan ɗai ya isa ya nuna musu da masu hankali ne cewa Annabi Isa ba Allah ba ne. Ina fatar kun fahimta, Allah na da ba certificate. Sannan dole tun da 25 ga watan Disamba an ka haifai, akwai arbiƙin, akwai ungozoma da ta ya karɓa haihuwar. Bayan ita mahaifiyar da ta haife shi, yana yiwa a haifi Allah. Allah a ce an haifi Allah, ga uwar Allah, wani a nuna wata mace a ce wannan ita ce uwar Allah. Kaga waɗannan da a ce mutane suna da hankali. Wannan ɗaya ya isa ya nuna musu Annabi Isa ba Allah ba ne. To in mun ce, in mu musulmi mun ce Annabi Isa ba Allah ba ne, to wani iri ne? Annabi Isa bawan Allah ne kuma manzon Allah. Kamar yadda Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama yake, suna iya cewa to ai kun zage shi in kun ka kira shi bawa, ba mu zage shi ba, domin wanda mun kafe kowa so duniya mu musulmi shine Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Me matsayin Annabi Muhammadu a wurin mu musulmi? Bawan Allah kuma manzon Allah. Ashe duk kalmar da kaga musulmi sun jingina ga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, kai ka tabbatar da ba zagi ba ne, don ba za mu zagi annabinmu ba. Ko za mu zagi annabinmu? Ba za mu zagi annabinmu ba. Don haka da Annabi Isa da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama dukkansu bayan Allah ne kuma manzanni ne da wurin Allah. Annabi Isa bayan zamowa ta manzo, annabi kuma manzo, yana cikin ulul azmi minar rusuli, ko cikin manzannin manya daga cikin manzanni. Annabawa Allah ya aiko annabi a dubu da nawa, kamar yadda suke cewa. Allah ya aiko annabawa da yawa, ko? Annabawa guda nawa suke cewa? Annabi dubu, wasu dai dubbai na da suka faɗi. To, amma su manzanni cikin annabawan kuma an ka zaɓi 25 sai an ka ba su manzanci. Manzannin Allah 25 ne. To, cikin 25 ɗin kuma an ka zaɓi huɗu ko biyar an ka sa su ulul azumi na rusulun, manya daga cikin manzannin Allah. Na farko, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, Annabi Ibrahim, Annabi Nuhu, Annabi Musa da shi Annabi Isa alaihi salam. Waɗannan manzanni guda biyar su ne ulul azumi. Ko cikin manzanni 25, cikin annabawa dubbai an ka ɗebi manzanni 25. To cikin annabawa 20, manzanni 25 kuma an ka ɗebi biyar sun ka zan ulul azumi na rusuli. Annabi Isa yana cikinsu. Shi ya samu ga aƙidar mu ta musulunci, Annabi Isa babban mutum ne. Ba za ka zan musulmi ba ma sai ka yi imani da Annabi Isa. Duk wanda bai yadda da Annabi Isa ba, bai yadda da manzancin Annabi Isa ba, mu a wurinmu ba musulmi ba ne. Yana daga cikin ƙa'ida ta musulunci yadda da manzancin Annabi Isa alaihi salam. Ina fatar kun fahimta. Inda mun ka sha barafasa da wasu kiristoci sun ce Annabi Isa ɗan Allah ne. To mu faufau ba mu yadda da cewa Allah na da ɗa ba. Wasu kuma sun ka ce shi Isan kansa Allah ne. Ba mu yadda akwai wani Allah tare da Allahnmu ba. Wasu sun ka ce Annabi Isa cikun alloli uku ne, Allah ɗa, Allah uba, Allah ruhi mai tsarki. Allah nawa kenan? Allah uku. Amma wai saboda hauka kuma ba a cewa Allah uku, wai Allah guda ne. Ka gani, muna roƙon Allah, Allah ya shiryar da su su gano gaskiya. Kamar yadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya aiko Annabi Isa, haka ya aiko Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama.
Don haka Annabi Isa da kai ne yayi albishir. Annabi Isa da kansa yayi albishir game da zakkuwar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Albishirin Annabi Isa yana cikin Qur'ani, yana cikin Bible. Bible ma ya zo da albishirin da Annabi Isa ya game da zakkuwar Annabi Muhammadu. Eh? To Allah ya buɗe zukatansu su gano gaskiya, zo su karɓi musulunci. Daga cikin Kiristoci akwai waɗanda yadda kasan cikin musulmi ba akwai waɗanda ke ganin maulidin Annabi bid'a ba ne. To haka akwai ƴan izala cikin Kiristoci. ‘Yan izalar Kiristoci waɗanda ba su yadda da maulidi ba, duk wasu bid'o'i da Kiristoci na ƙago daga baya malamansu na ƙago musu, su ba su yadda da su ba. Yadda kaga dai ‘yan izala ba su yadda da duk wata bid'a wadda ta zo wadda babu cikin Ƙur'ani da Sunna, ‘yan an jingina ta ga addini ba su yadda da ita ba. To haka su ma waɗannan Kiristocin. Abu guda ya bambanta waɗannan Kiristocin da musulmi shine rashin yadda da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Su ba wai Kirsimeti ba, ba su yadda da cewa Annabi Isa Allah ba ne. Haka ba su yadda da cewa Annabi Isa ɗan Allah ba ne. Kaga nan duk muna tare da su ko? Kirsimeti a wurinsu bid'a ce, yadda kasan ƴan izala ba su maulidi, haka waɗannan nau'in Kiristocin ba su Kirsimeti, bid'a ce a wurinsu. Waɗanne irin Kiristoci ne waɗannan adda wannan aƙidar? ‘Yan Jehovah's Witness. Jehovah, ‘yan Jehovah. Ba duk ɗan Jehovah bai yadda da cewa Annabi Isa Allah ba ne. Haka duk ɗan Jehovah bai yadda da cewa Annabi Isa ɗan Allah ba ne, duk ba su yadda da wannan ba. Ɗan Jehovah bai yadda da kowa ba illa Allah guda. Kaga muna tare da su. Bambancin musulmi kawai da ‘yan Jehovah shine ba su yadda da annabcin Annabi Muhammadu ba sallallahu alaihi wasallam. Allah ka buɗe zukatansu su gano cewa Annabi Muhammadu shi ma manzo ne da Allah ya aiko. Zo su yi imani da shi, sai mu haɗe. Yanzu ba magana haramcin rantsuwa muke yi ba, to ɗan Jehovah in kana kashe shi baya ma rantsuwa. Mun zauna da wani ɗan Jehovah gidan yari, sel guda, baya rantsuwa. Baya rantsuwa da Allah. A wurinsu babban laifi ne rantsuwa da Allah. Ina fatar kun fahimta. Wata rana ina aiki asibiti, specialist hospital, ina director of finance. Sai wani ɗan Jehovah ya kawo matarsa da tsohon ciki. To ya zan haihuwar ta samu matsala, sai an yi mata aiki. Don haka an yi mata aiki tana da buƙatar ƙarin jini. Shine sai an kace je ya sau jini, ya ce a'a, su ga addinin su haramun ne a ɗebi jini wani a samu wani. Haramun ne. An kai ta tumutu da shi, ya ce a'a, a yi mata aiki a batta haka nan. Jinin zai yi mata ƙaranci ta mutu, ya ce a'a, ba za ta mutu ba, a batta. Ƙarshe an kai ta rikici da shi, an kai ta rikici da shi. To sai akwai wani likita nan mai hikima, sai ya ba su can tiyata suna rikici da shi, sai ya zo ya same ni. Ya ce ga abin da aka yi, da ce kuka kun ɓata lokaci, ba ya ce bai yadda a ƙara mata jini ba, da ku ce kun yadda a shiga da ƴar ɓoye Allah ya mata aiki kada ta mutu. Ya ce ku bari ni zan ba da kuɗi a sau jini a sa mata, in za a sa mata gaban ido ne aka sa, tun da ba da shi za a shiga cikin tiyatar ba, ku ƙyale shi kawai. Ya koma ya faɗa ma sauran likitoci, an ka ce ya yi. Shi kenan sai an ka ce to ba za a ƙara mata jini ba, ya ce to ya yadda yanzu a shiga da ita tiyata. An ka ɗauke ta an ka sa cikin tiyata, na ba da kuɗi an ka taya an ka sau gyan ɗin ba na jini an ka sa mata. Sai da ce a kira min shi ofishi na. Yanzu ofishi na lokacin an shiga da ita tiyata, sai na ce yanzu mun ka zan. Yaya za mace za a yi mata tiyata za ta rasa jini, an ce a ƙara mata jini ka ce baka yadda ba, ya ce ya saba ma addininsu. Wanda yara addini.